Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce gwamnatinsa za ta ɗan sassauta a birnin Minneapolis inda aka shafe kwanaki ana fafatawa da jami'an tsaron da ya tura biyo bayan kisan wasu masu zanga-zanga biyu. Wani mutum ya kai wa fitacciyar 'yar majalisar wakilan nan ta jam'iyyar Democrat a Amurka Ilhan Umar hari. A Najeriya, rikita ta rikitar siyasar jihar Kano na ci gaba da ɗaukar wani sabon salo, inda tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ke cewa za su tsaya kai da fata wajen tabbatuwar nasarar gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da ya koma APC a baya-bayan nan.
Magana ce ta dole ne mu taimaka wannan gwamnati ta yi nasara, domin ta yi nasara mu muka yi nasara. Al'ada ta jam'iyya ta APC shine gwamna ya maimaita idan shekara 4 ya yi don ya ƙara wasu shekara hudun.
To sai dai a nasa ɓangaren tsohon jagoran manyan 'yan siyasar biyu Rabi'u Musa Kwankwaso na cewa a yi dai mu gani.
Musamman yadda Ganduje shi ya ɗaga hannu, wannan ɗaga hannun nasa da mu a gurinmu ya faɗi zaɓe. Domin da Ganduje yana da hannun ɗagawa da 2019 ya ɗaga hannunsa. Da Ganduje yana da hannun ɗagawa da ya ɗaga 2020. Yadda kika san suna kurkuku haka za su rinka ci.
To za kuma ku ji yadda Algeria ke shirin samar da wani katafaren bututun man fetur tsakaninta da jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya don inganta harkar makamashi a tsakanin ƙasashen. To amma sai an fara da shan labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce gwamnatinsa za ta ɗan sassauta a birnin Minneapolis inda aka shafe kwanaki ana fafatawa da jami'an tsaron da ya tura biyo bayan kisan wasu masu zanga-zanga biyu. Ya musanta cewa hakan tamkar wani ja da baya ne, yana mai cewa ƙarin shiri ne. Yayin wani jawabi da ya gabatar a jihar Iowa, ya ce bai kamata a ce tun farko ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe, Alex Pretti, ya je da bindiga wajen zanga-zanga ba. Ana ganin kalaman nasa na iya jefa fargaba a zukatan wasu 'yan jam'iyyarsa ta Republican da ke da ra'ayin barin jama'a su shiga ko'ina da bindiga ba tare da wani hani ba. A gefe guda, sakatariyar tsaron cikin gida ta Amurkar Kristi Noem na fuskantar matsin lamba bayan kisan gillar da aka yi wa mutanen biyu. Shugabannin majalisar wakilai na jam'iyyar Democrat sun yi barazanar tsige ta idan har shugaba Trump bai kore ta ba. Sanata Thom Tillis na jam'iyyar Republican ya ce tana shafawa Trump kashin kaji, don haka bai kamata a ci gaba da barinta ba. Tun da farko Mr. Trump ɗin ya jaddada ƙwarin gwiwarsa a kanta, inda ya ce tana yin komi bisa ƙa'ida. Wani mutum ya kai wa fitacciyar 'yar majalisar wakilan nan ta jam'iyyar Democrat Ilhan Umar hari a lokacin da take gabatar da jawabi a wani taron wayar da kan jama'a a birnin na Minneapolis. 'Yan sanda sun ce mutumin ya yi amfani da sirinji ne wajen fesa mata wani ruwa da ba a san ko menene ba. Ilhan, wadda ta ci gaba da gudanar da jawabinta, ta ce ba za ta zuba ido tana kallo waɗanda ta bayyana a matsayin karnukan farautar Mr. Trump su hana ta magana ba. Wakiliyar BBC Anna Fegi na cikin ɗakin taron lokacin da abin ya faru.
When he was taken away, I could hear him actually say, "She's pitting us against each other."
Ta ce na ji shi, wato ta ce na ji mutumin yana ta cewa tana so ne ta haɗa mu faɗa da juna yayin da ake ƙoƙarin fitar da shi daga wajen. Wurin ya ɗan yi shiru kafin daga bisani aka ci gaba da gudanar da taron. 'Yan sanda sun tsare mutumin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a jihar Arizona da ke Amurkar sun ce ɗan bindigan nan da ya harbe wani jami'in tsaron kan iyakar ƙasar da Mexico yana nan a raye, ko da yake yana cikin mawuyacin hali. Shugaban 'yan sanda na gundumar Pima Chris na da ya sa shi ma wani jami'i ya maida masa martani da harbin bindiga. Babu dai wani ƙarin bayani daga ma'aikatar tsaron cikin gida ta ƙasar. An fara zaɓen masu bincike a wata muhimmiyar shari'a da aka mai da hankali kanta a ci gaba da ƙalubalantar manyan shafukan sada zumunta da ake yi a faɗin duniya. Wata ba Amurkiya 'yar shekara 20 da aka bayyana sunanta da KGM ita ce ta maka kamfanonin a gaban kotu saboda yadda ta ce ta jarabta da su, wato dai sun shiga zuciyarta fiye da kima.
Wani abu da ke shafar lafiyar kwakwalwarta. Tuni kamfanonin TikTok da Snapchat da ake zargi da wato da take zargi da aikata mata wannan laifi da ta bayyana a matsayin gagarumin alkaba'ir suka sasanta da ita, yayin da Meta da YouTube ke cewa babu kira ba su ga abin da zai ci masu gawayi ba.
They have made clear that they plan to vigorously defend themselves against these allegations.
Wakiliyar BBC ta ce kamfanonin biyu sun ce za su tsaya bakin rai bakin fama wajen kalubalantar duk wani zargi na cewa shafukan sada zumunta na tasiri ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Ana sa ran shugaban kamfanin Meta Mark Zuckerberg zai ba da shaida a gaban kotu a wata mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu je ga rahotanni inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga wasu a cikin abokan hudarsa na siyasa waɗanda ke nuna damuwa kan halin da ake ciki a birnin Minneapolis. Da yake jawabi kan tattalin arziki a jihar Iowa, Mr. Trump ya ƙara nuna cewa babu wata damuwa kan rikicin, ya kuma ɗora laifin abin da ya faru kan mutumin da aka kashe, wato Alex Pretti, wanda ke ɗauke da bindiga ba tare da izini ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Shouldn't have been carrying a gun, but all of, hey, look, bottom line, everybody in this room.
Bai kamata ya riƙe bindiga ba. Ku sani cewa dukkan mutanen cikin ɗakin nan na kallon abin da ya faru a matsayin wani abu da bai kamata ba, sai dai ga mara sanin ya kamata. Ban ji daɗin yadda yake ɗauke da bindiga ba. Ban so a ce yana ɗauke da bindiga mai harsashi ba. Kalaman shugaba Trump kenan da ake ganin za su iya harzika masu kiran a gudanar da bincike mai zaman kansa akan mutuwar Mr. Pretti. Kalamai ne masu nauyi sosai ga shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar Republican masu ƙawance da ƙungiyoyi masu goyon bayan mallakar bindiga. Tuni dai kalaman na shugaba Trump suka janyo suka ga gwamnatinsa, wadda wasu ke yi wa kallon mai ƙoƙarin yaƙi da tanadin kundin mulkin Amurka game da 'yancin mallakar makami ga 'yan ƙasa. Yayin da fadar White House ke ci gaba da ƙoƙarin yaɗa kalaman da za su kwantar da hankali da gyara ɓarnar da aka tafka, ba a ji ɗuriyar Greg Bovino ba, kwamandan jami'an kan iyakar Amurka da aka janye daga Minneapolis saboda dambarwar. Su dai jami'an tarayya sun yi ikirarin cewa an harbe Mr. Pretti ne saboda yana ƙoƙarin kisan jami'an gwamnati, wani zargi da babu shaidar da za ta tabbatar da shi.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, musamman kan dambaruwar siyasar jihar Kano wadda ake wa kirarin iya mata sai ɗan kanan. Tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ya ce dole ne su tashi tsayin daka wajen tabbatar da nasarar gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da ya watsar da jam'iyyar NNPP ta tsohon mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya rungumi jam'iyyar APC. Dr. Ganduje ya ce a yanzu su da gwamna Abba sun zama tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, kuma samun nasararsa tamkar samun nasarar su ne baki ɗaya. Ya kuma bayyana cewa a shirye yake daidaita da tsohon mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso don abin da ya kira ciyar da jihar Kano gaba. Ga abin da ya shaidawa Zaharaddin Lawan.
Da an yi hamayya, yanzu an zo tare. Ta yi wancan shafi na hamayya an riga an rufe shi. Abin da aka sa a gaba yanzu, ci gaban al'ummar jihar Kano, samun nasara a wannan jam'iyya. In ya samu nasara mun samu, ya samu, in ya faɗi mun faɗi, in mun faɗi ya faɗi. Duk wanda ya da wannan, to kaga magana ce ta dole ne mu taimaka wannan gwamnati ta yi nasara, domin ta yi nasara mu muka yi nasara.
Ya ake ci gaba da ba shi damar ya takara a shekara ta 2027, saboda wasu da dama suna cewa bai zama lalle ba daga shigowarsa a bashi takara?
To ni ai da na sani, tunda alhamdulillahi jam'iyyar nan na shugabancin ta na ƙasa ga baki ɗaya kusan shekara 2, saboda haka na san abin da yake a constitution, na san kuma abin da yake na al'ada na jam'iyya. To al'ada ta jam'iyya ta APC shine wanda yake gwamna shi za a fara ba shi tayi idan yana sha'awa ya takara domin ya maimaita, ko kuma idan shekara 4 ya idan ya ƙara wasu shekara hudun. To gwamna, jam'iyyarmu ga al'ada tana ba shi dama ya yi takara.
Wannan tana nan har yanzu, wannan tsarin?
Har yanzu wannan tsarin yana nan. Na al'ada ce, ba wai a constitution yake ba, al'ada ce na jam'iyyarmu. Amma fa ba yana nufin duk sauran mukamai haka ba ne, a'a. Kamar shugaban ƙasa shi ma haka ne, gwamna shi ma haka ne, amma sauran mazaɓu Kowanne ana iya samun masu nuna sha'awa idan za su yi su takara. Akwai yadda dokar zaɓe ta nuna ta jam'iyya da kuma dokar zaɓe ta ƙasa ta nuna a constitution, to kaga waɗannan za a bi.
A Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso an jiyo shi yana cewa yana jin takaici gwamnatin da suka kafa a ɗauki akwashin gaba ɗaya a kai gidan Ganduje. Ya kaji da irin waɗannan maganganu?
Wannan magana da ya yi nima na ji ta da kunne na, kuma a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na wanda ya taɓa yin gwamna shekara 8, to bai kamata irin wannan magana ta fito daga bakinsa ba. Da yake cewa kuma an ɗauko akushi, to mu wannan ba mu gane wani irin akushi ba ne. Mu dai abin da muka sani, wato gwamnati ana yin ta ne saboda a yi wa al'umma aiki domin a samu ci gaba, kuma kowane gwamna zai zo ya yi nasa ya tafi, wani ya zo ya ɗora a kai. Amma wannan akushi da yake faɗa, to watakila ko shi a san da suke tare 100%, watakila akwai wani abu da suka ɗauka cikin akushin nan yana jin daɗinsa, kuma yana ganin kamar yanzu wannan akushi ya tafi. To amma mu a wajenmu babu wani maganar akushi da aka kawo a gidanmu, sai dai kawai an kawo gwamnati, kuma gwamnati wata za ta yi wa talakawa aiki.
Kana da buri wata rana a ce kun sasanta da shi Rabi'u Musa Kwankwaso, a ce babu wani abu? Kana da buri da wannan?
A ƙwarai da gaske, a matsayin na musulmi akwai mutum da zaka ce baka so ku daidaita da shi? Harka ce fa ta siyasa. Saboda haka nan gaba muna fata za mu daidaita da shi, a zo a tafi gabaki ɗaya, domin dama can mu ai mun yi siyasa tare da shi, kuma 'yan uwan juna ne.
Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje kenan.